غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان.
Za mu so a yanzu a taƙaice ka mana bayani akan mahimmancin sanin tafsirin Alƙur'ani mai girma ga al'umma.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، غرد يا شبل الإيمان.
Musulmin Najeriya sun shiga sahun 'yan uwansu na ko'ina a duniya. Su ma suna neman sanin ma'ana Alƙur'ani don kafa izina da Alƙur'ani, don yin aiki da Alƙur'ani, don sanin ma'ana Alƙur'ani, don sanin hukunce-hukuncen da ke cikin Alƙur'ani, don sanin dokokin da ke cikin Alƙur'ani, don kuma su yi ƙoƙarin su bautawa wanda ya saukar da Alƙur'ani bisa sunnar wanda ya zo da Alƙur'ani.
والمرجان، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، اتل السطر.
To babban wanda za mu ɗauka wanda ya yi fice a wannan lokacin shine Abdullahi Gwandu. Wanda Abdullahi Gwandu babban malami ne, sanannen malami ne. Wallafe-wallafansa suna nan a cikin university duniya gaba.
الرحمة والغفران، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
Wanda daga cikinsu Allah ya kawo mana fitaccen malami kamar da na fara faɗa ɗazu, Sheikh Abubakar Muhammad, wanda wannan makarantar da ya shimfiɗa ta tafsiri ta cancanci kowace irin makaranta, yana haɗa ta da irin kowace rayuwar zamani ta ɗan adam.
النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق.
Dausayin Alƙur'ani shiri ne da zai ke zuwa muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 1:20 na rana da kuma ƙarfe 10 na dare agogon Najeriya da Nijar. A kuma maimaita ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na safe da kuma ƙarfe 6 na yamma.
أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا.